Da alamu Adam Zango na gab da barin harkar fim. Bankaɗo mai kama da hane ya jawo rikici a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya ɓulla a shafukan sada zumunta, musamman ma masana'antar TikTok, ya tabbatar da cewa fa da alamu Adam Zango na gab da barin harkar fim, saboda wani babban malami da Baban Chinedu ya ɗauke shi ya kai shi gurin Adam A. Zangon domin ya duba jikinsa a asibitin da aka kwantar da shi. A wannan guri dai an ga irin abubuwan da suka faru, inda Adam A. Zango aka tuna lokacin da ya je Ka'aba ya addu'a kan cewa yana addu'a Allah Ubangiji ya sa kafin ya mutu ya bar harkar fim, saboda wasu abubuwan da ya hango da ba su da kyau a tattare da yin fina-finai. To lalle wannan abu sai dai mu ci Allah wataƙila ya amshi addu'an Adam A. Zangon, domin kuwa wannan malami, ku saurari jawaban da ya bayar a wannan waje na dubiyan Adam A. Zango. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To. Okay. So dalilin da yasa nake son dan ci wani abu, saboda maganar da shi Malam Haruna yi wa Adamu da kuma irin responding ɗin da shi Adamu ya yi. Ina ga jiya ko shekaran jiya, in ban manta ba, social media ko wanda ya posting wani magana, ban san ko da gaske ba ne, yake wa shi Malam Adamu addu'a, ya ce Adamu ya yi addu'a Allah Ubangiji ya sa kafin ya mutu ya bar duniya ya bar shirin fim. Live na ga wannan magana, amma da yake fa a page. Ok, a Saudiya ne ko a Ka'aba?
In dai haramun ne kamar yadda
ke faɗa.
Fitar daga cikin.
Sannan magana na biyu kuma, shekaru ba zan manta ba, kusan 2 ko 3 da suka wuce, da Malam Adamu ya samu matsala da Asadul Islam, Sheikh Alkasim, ba zan manta ba lokacin mun yi magana da shi Alkasim, akwai yaron Adamu wanda kusan duniya kusan duk ta san shi. A lokacin da ji shi Adamu yana magana, ya ce yaron yana karatun Ƙur'ani har yana da kusan haddan izu 30. So abin da nake so na faɗa a wannan point injection ɗin shine, da na Malam Haruna, kowa dai ya ga abin da ya faru lokaci ɗaya ba zato ba tsammani, ga layin da yake da ya shiga harkan da'awa, ko ya ga irin karuwan da ya kawo musulunci. Kuma a yanzu duk duniya ta shaida ya yi wa musulunci amfanin da wayansu sun fi shekara 20 suna da'awa, wallahi ba su yi wa musulunci amfanin da ya musu ba. Mutane da yawa sun karɓi musulunci a dalilin Malam Haruna. Zan iya cewa wayansu ya san su, wayansu bai san su ba. Ko zuwa na Lagos na samu wannan labarin.
Cikin wata 2.
Cikin wata 2. Sannan kuma har yanzu ana kai wayansu kuma har yanzu suna kan karɓar addinin. Sannan shi ma Malam Adamu, akwai wani hiran nan taɓa ji an yi da shi, ya ce akwai wani fim da ya yi, ina ga Ahlul Kitab in ba zan manta ba. A dalilin wannan fim ɗin mutane da yawa sun musulunta. So magana da nake so na faɗa, fahimta na, abin da ya sa yawanci malamai suke yawan sukan harkan fim, abu ɗaya ne zuwa guda biyu, shine ma'amala tsakanin mata da maza. Babu wani abu bayan wannan, wanda ƙuri'anically wannan haramun ne. Mace baliga da namiji baligi wanda kuma ba muharramanta ba su yi ma'amala ko kuma su keɓe a wuri ɗaya, duk wanda zai soki shirin fim za ka ji wannan dalilin kawai zai kawo maka. Ina ga Allah ne ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, ya ce wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah war rasul. Ka kalma ta wa qarna fi buyutikunna, Allah ya ce mata su zauna a gidajensu. Wannan kalma ta mata ba wai matan aure ake nufi ba. In dai mace ta balaga, so abu na farko iyayenta za su killace ta. Sannan wata aya kuma surar Ahzab da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ga wa matanka, wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, da kuma mata da ƴaƴan muminai, yudinina ilaihinna min jalabibihin, duk inda za su je in za su fita su haɗu da wani wanda ba muharramin su ba, su rufe jikinsu daga sama har ƙasa. So idan ka duba matan Kannywood, irin yawanci dressing ɗin da suke, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake taimakawa yasa za ka ga ana yawan sukan su. Akwai matan da suke da kamun kai.
Na gode wa Allah, na gode Adam A. Zango. Allah kawo lafiya, Allah kawo lafiya, Allah kawo da miƙiya da ma'asala. Allah kawo shekaru masu amfani. Ana ta cewa kawo mutu kai, Allah ya raba ka da miƙiya. Yadda ka rabar iyayenka lafiya, So ka rabu da duniya lafiya.
Amin.
Allah kashe mi gyara ma.
Amin.
Akan ka sai dai a kashe ni ko a rufe ni ko a kona ko a fatar da ni. Kaf Kaduna ba waye jarumi celebrity na tsatsi.
Akwai AB fa.
A ya sun jira wallahi. Ya sun jira.
Akwai Umar M Sharif.
Kai shi ma shi ya jira. Wallahi sai sun jira. Ni ka mun shiga.
Akwai T-Swag.
T-Swag ni ma shi ma ya jira.
To, ni dai ba ni na faɗa ba.
Shi ya jira. Kaf Kaduna ba waye jarumi kamar gurin irin su. Ya kan sira iya kashe ni ko a rufe ni ko a kona ni ko a fatar da ni. Eh, mu sai abin da ya ce a Kaduna za a yi.
To, ya magana jam'iyya?
Gaskiya ina gaskiya ne bai APC. Shekara 8 ina abu tun 19 fa nake bauta fa ba mun ko.
To ka gani, to ai kaga.
To wai me matsalar 'yan arewa?
Gaskiya matsalar arewa abinci ne. Ko yanzu aka da zaɓe na zaɓe. An ba mu taliya kuma bana ba mu shinkafa basmati. Za mu zaɓe shi. Basmati. Ita ce matsalar. Eh.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bankaɗo mai kama da Hani ya jawo rikici a TikTok, inda a halin yanzu ake ta kushe halittan Allah. Kowa dai ya san cewa kushe halittan Allah babu kyau, saboda ya saɓawa addini da ma al'ada da kuma mutuntaka ta ɗan adam. To amma sai dai fa a halin yanzu abubuwan sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin ko mutane sun mai da shi wani abun neman trending da kuma jin daɗi domin ganin an tozarta wani, ko kuma a yi maka dariya ai cewa Allah ya yi ka haka, Allah ya kuma yi halittanka daban. Wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka yi alawade da wannan abu, sannan kuma wasu ke ta yi wa Hanin dariya kan cewa an samu wata mai kama da ita wai ba ta da hanci. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin wannan rikici sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Astaghfirullah wa atubu ilai. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ai Hani, wallahi matar da aka haɗa ta da ke, wallahi ta fi ki kyau 100%. Wallahi ta fi min ke kyau. Kin ga hancinki kuwa? Inda ka san an daki teba. Ban taɓa ganin mummunar halitta, mummunar mace irin ki ba. Wallahi bana ganin kyanki ko musƙali zarata. Da wai har dan kawai an cewa wata tana kama da ke, mace tana ta fara'a tana nishaɗi. Menene abun? Wace ce ke? Ƙasa? Turɓayar? Dan aka sa ki a cikin ƙasa bayan kin mutu, Allah Ubangiji ya sa ba inda za ki je tsutsotsi sun gama da naman ki. Me abin alfahari da rayuwa? Har ke wace ce? Ni duk wanda ma ya sake ya haɗa ni da wannan matar ya ce muna kama, ai Allah ya isa. Wallahi tallahi. Wallahi duk wannan rashin kyan nawa, wallahi na fi ganin kyan kaina a kanki. Na fi ganin kyan matar da aka haɗa ki da ita. Kika fito kike wannan rashin mutuncin, rashin ɗa'a, rashin tarbiyya a kanki. Har wace ce ke? Sha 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 gaja ƙazama. Har yaushe kika farfaɗo kika fito duniyar da zaki zo ki dinga wa mutane izgilanci da hauka? Wai ana haɗa ki da wai mutane. Ai wannan matar wallahi ta fi ki komai da komai. Ki sani sarai, ki ji da kunnenki. Duk mutumin da ya haɗa ni ma da ke ya ce muna kama, Allah ya isa wallahi. Kuma mutane da bala'in shishigi, shishigin ku yayi yawa. Wallahi tallahi. Akwai fuskar kamala da ya kamata ku ringa ɗauka kuna raha da su, kuna abin nan. Amma irin su wannan ƴar kutumar bura ubar matar, 'yar iskar mace, har wani abun alfahari ne ma a ɗau mace mai mutunci mai kamala a ringa haɗa ana cewa suna yin kama. Sha sha sha.
Wannan saƙo na zuwa ga Hani ne. Na ga an fito an ɗauko wata mai kama da ke ana cewa kuna kama. Ni ban ga aibun dan an ɗauko yau mai kama da kai kama abin farin ciki ba ne ba. Kin zo kina ta faɗan maganganu, kina ta cewa menene da menene. Wai ita haka dama ɗaukaka take? Kada ki manta da faɗi tashi kike yi wajen ya za ki tara followers ɗin ma. Yanzu kin samu. Ya kamata ki amfani da su wisely.
But kada ki manta, ita wannan da kike kushewa dan an haɗa ki kamar kuɗai cewa tana kama da ke. Kada ki manta, maybe tana daga cikin waɗanda suka kafa ki a yanzu. Da da baki da waye san ki, waye san wace ce ki, waye san ma inda kike? But yanzu Allah ya ɗaga ki, kin fara ganin gaban ki, har ana ɗauko wata ana cewa kamar ku ɗaya, kina cewa menene da menene. Kada ki manta, Allahn da ya halicce ki shi ya halicce ta. Kuma maybe ita ta fi ki ma matsayi da samun ɗaukaka a gurin Ubangiji, domin bata taɓa shigar banza ba. Ki ka gashi da aurenki kin zo kin saka wando, ana ganin shatin surar da Allah ya miki ta ƴa mace. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ki gane ɗaukaka ba hauka ba ce ba. Ɗaukaka kada ta kai ki je ta je ta faro ki.